Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya, tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.
Bismillah.
Wanda takalminsa yana wajen gyara yana da ikon tafiya a ƙaya ko inda hankali da tunani.
Inda ya bada gyaran takalmi, ai ba za ka rasa shi da wani ba.
Kwankwaso ne ya ce ku daina murna, wanda suka kayar da Goodluck Ebele Jonathan a ruwan sanyi za su kori Tinubu.
To ka gaya masa jiya ba yau bace, kuma zoman da aka kama ya ƙwace yana da kyakkyawan wayo, ya san tarko, Kabiru. In Allah ya yarda ba zai sake shiga ba. Ai Zabo ya yi wata magana. Zabo ya yi kalma ice da yayansa ku kula da a kartsiya take, in kun ga tsinke ku tsallake, kar ku taka shi ko? Saboda ya san tarko, to mu ma mun san tarko, ka gaya masa jiya ba yau bace. Eh, Tinubu ba Jonathan bane, muna roƙon Allah ya bai Tinubu, da ikon Allah kuma zai maimaita Tinubu, Kabiru.
Idan aka ba akuya alƙalami aka ce ta rubuta wasiya, me kake tunanin za ta bari ta rubuta?
To ai shi mai bata alƙalamin shi ya kamata ya bar wannan tambayar, tunda ya bata ne ta rubuta don ta rubuta, amma ni da kai min tambaya amsa ta ina ganin ciyawa za ta rubuta ko dusa da ke kai. Domin su ne matsalarta. To ai su ne matsalarta, Kabiru. Me za ta rubuta bayan su, Kabiru?
Ai na ga social media ana ta baku kalaman jinjinan ban girma cewa aiki dai a takarda ba a zahiri ba, shugaban ƙasar nan ya fi kowanne da aka yi a ƙasar.
Zahiri yake yi, in ya faɗa a takarda kuma yana tabbatarwa, wadda ya raina ije ya raina, mu ba mu raina ba, mun gode wa Allah, mun gode masa. Kuma Allah ya yi alkawari duk mai masa godiya akan ni'imarsa zai ƙara masa.
Garba Kore ya ce duk wanda yake jin zai yi faɗa da zaki to lokacin farauta ya kusa. Za a haɗa a daji makiya su dawo da jini jina-jina a jikinsu. Domin dai a ban jinjina a cewarsa 'yan ƙasa suna tare da APC tare da shugaba Tinubu. Kasancewar sun gamsu da salon tsarin tasarifin jagorancinsa a wannan ƙasa.
To godiya ta musamman zami ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya, ga mai girma Abdullahi Umar Ganduje, ya nemi a gyara iyafar ta jihar Kano a inganta ta ta koma fiye da da. Shi kuma shugaban ƙasa ya da a kashe naira biliyan 40 da wani abu akan wannan tituna na jirgin saman Malam Aminu Kano a jihar Kano a wannan lokaci a wannan gwamnati mai albarka.
A takarda biliyan 46.
To mun gode wa shugaban ƙasa, mun gode wa Ganduje, mun gode wa hukumomin, ministan ayyuka muna godiya. Wannan aiki da za a yi na gina tituna amma a nan jihar Kano a wannan fili na Malam Aminu Kano, abu ne wadda mun gode ba za mu manta ba, Allah ya bashi ikon yi, Allah ya bashi ikon yi. Mun gode a Tinubu da yadda yake gwada wa jihar Kano soyayya. Allah ya saka masa da alkhairi. Mun gode.
Tambaye ka.
Tambaye ni, Kabiru.
Idan aka ba akuya alƙalami aka ce ta rubuta wasiya, me kake tunanin za ta bari ta rubuta?
To ai shi mai bata alƙalamin shi ya kamata ya bar wannan tambayar, tunda ya bata ne ta rubuta don ta rubuta, amma ni da kai min tambaya amsa ta ina ganin ciyawa za ta rubuta ko dusa da ke kai. Domin su ne matsalarta. To ai su ne matsalarta, Kabiru. Me za ta rubuta bayan su, Kabiru?
Ai na ga social media ana ta baku kalaman jinjinan ban girma cewa aiki dai a takarda ba a zahiri ba, shugaban ƙasar nan ya fi kowanne da aka yi a ƙasar.
Zahiri yake yi, in ya faɗa a takarda kuma yana tabbatarwa, wadda ya raina ije ya raina, mu ba mu raina ba, mun gode wa Allah, mun gode masa. Kuma Allah ya yi alkawari duk mai masa godiya akan ni'imarsa zai kara masa. Allah mun gode maka da ni'imar da kai mana da Tinubu akan ayyuka na ci gaba a arewa. Mun gode maka, Allah ka bai Tinubu Najeriya karo na biyu. Allah ka bai
Alhaji Garba, kyawun mage dai karka manta baya hana mata satan nama a yi.
Eh, musamman an ka ajiye kana da ita kasan za ta sata, musamman an ka bata da yunwa. Kuma ita sata ta ai ba sata ba ce, neman abinci ne. In ka zube ta cinye, eh, in ka zube ta cinye, in ka bari kuma
Kana kallon wannan faɗan aikace-aikacen da kuke a takarda hanya ce ta neman ƙuri'a 'yan ƙasa tun da zaɓe yana gab da zuwa.
Aiki ba a takarda kawai muke faɗa ba. Kai dai kawai sai an rubuta a takarda sannan ake aiki. Shi yasa in yace zai yi ya rubuta kuma muka ga approval sai mu ce mun gode. Ai al'amari ne da Allah. Wai
Nan ma wani aikin ne a takarda na baba.
To.
Gwamnatin Tinubu ta fara tura naira 50,000 50,000 tallafi ga masu sana'a face da walda hamma da tireda adadin mutum miliyan 1.
Ai kaga kai yau an kama ka kenan, ka gama gudunka, an kama ka dan jarida, ka gama gudunka.
To ai ban tsaya ba, har yanzu ina kan titi ina tafiya na baba.
Ka san a baya mun yi maganar za a ba su kace sai ka gani, yanzu kuma gashi kana ba da sanarwa an fara tura wa masu shayi da masu faci naira 50,000 50,000 a Najeriya za a bai mutum miliyan 1. Ai an fara kace.
Alhaji Garba da na yi tambaya.
To ai ka gama gudun ka an kama ka, tambaye kace ɗazu.
Na tambayi Bala mai faci, na tambayi Isa mai walda. Shin wannan tallafin ya zo gare su? Suka ce ba su san ma ana yi ba.
To ai ka gani, wanda bai samu ba ya zai gaya maka ya samu. Kuma ai ba duk Najeriya za a bai ba, mutum miliyan 1 aka ce. Mutanen Najeriya mutum miliyan 200 ne da wani abu. Za ka samu masu faci da wannan abubuwa masu shayi sun haura mutum miliyan 3 a Najeriya.
In ka binkita.
Na baba, ai dan Hausa ya magana.
Ya ce me?
Ya ce duk bala'i yana da wahala a rabo Bala bai samu ba.
Shi Bala rabo ne yi masa yawa. Kuma in Bala ya samu Isa bai samu ba, Isa ba sai iwa Bala munna ba? Ya ce Bala muna taya ka munna.
To gaji ma Bala bai samu ba, sannan bai isa gun Isa ba.
Ai Bala ku ya yi gajin haƙuri, Bala ya yi gajin haƙuri. In dai ana bai naka za a baka. Idan hukunci ya zo kan waninka to ka jira haura kai.
Amma dai ƙuri'a miliyan 1 har yanzu ai ba za ta ci zaɓe ba.
Ai ba da ita muka dogara ba, da Allah muka dogara. Kuma wanda duk ka raina miliyan 1, to ai alƙawarin Allah ma an ka ba da ɗaya 10 zai baka ko? Kaga an maka ɗauko al'amarin Ubangiji, ƙuri'a miliyan 1 to za ta zama 10. To irin wannan ai ba shi kaɗai tunin bai ba, kaga Kabiru. Mulki na Allah ne, mulki na Allah ne. Muna so Allah ya bai Tinubu. In ba alkhairi ba ne a gare shi, Allah ka ƙyale shi haka. Ba abin zabi ba ne mu ba kowa mutu
Ministan ayyuka na ƙasa David Umahi.
To.
Ya ce yawan titunan da shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya samu a arewa sun fa na yankin kudu, ka yadda?
Na yadda tun da dadewa. Ai muna ta lissafi da kai ba mai rabi ba ko kwata ba mai ba ko iya namu ganin ma. Kuma idan ya fito ya faɗi wannan ai a ƙaryata shi. Ai yan arewan ba su ne da siyasa ba, yan kudu suna siyasa ne. To ka tambaye ni, ba wani ba dan ba, cire ba dan din ba.
Da naira 50,000 a rafa ɗaya da dala 100 wanne fi yawa?
Ai daraja daraja ce ta mutane. Wani yayi azumi za a bayi ladan azumin mutum 10,000. Wani yayi azumi za a bayi ladan azumin mutum 100,000. Wani yin azumi ladan mutum ɗaya za a bashi. Mutanen ma daraja daraja ne. Me
Yanzu titi ɗaya fa a kudu an ce sai ya aiki guda 100 a arewa. Anya a kalli yawan ba girman ba?
Ai da babu gwara kaɗan. Mu da an ce an hana mu gwara a ce an bamu. Ai kai ka raina wannan da masu rainawa.
Ai ko ruwan da ba zai yi alwala ba kawai a shanya a ɗaura taimama a je a yi sallah.
Kai Kabiru, in za ka kasuwa kar ka kallaci dukiyar Dangote, kallaci taka. In ka kallaci Dangote wallahi ba za ka je gaba ba. Saboda ganin na gaba da ka zai hana ka komai da godiya. To mun gode Allah. Wannan al'amari mun gode wa shugaban ƙasa. Mun gode wa gwamnatin tarayya. Mun gode jam'iyyar APC. Kuma ba za mu daina godiya ba. Muna yi Allah ka ƙara mana. Saboda arzikin
Alhaji Garba, kar kai wa shiru hisabun tsoro.
Wannan shi sami zan yi na tsoro, shi tsoron ba tsira ba ne? Ai ka tsorata dan ka tsira ma tsira ne. Duk wanda aka ce bari bai bari ba zai ci ubansa kowa ne a duniya.
Amma dai ku gama aiki dan Hausa ya magana.
To ya ce me?
Ƙasa ba ta faɗin suna wanda za ta karɓa gobe.
Kwarai kuwa, ai shi yasa muke jin tsoron wayewar gari saboda ba tamu bace. Kwarai kuwa Kabiru, wannan zance babu ƙarya a ciki.
Na baba, na baba, duniya almara.
Ai a gurin mai hankali gobe da nisa take, saboda gobe ba taka bace sai Allah ya yarda. In Allah ya yarda ka kai, in bai yarda bai ɗauke kai mai da kai.
In tambaye ka na baba.
Bismillah Kabiru.
Da gaske idan ka ga mafarauci a cikin daji da daddare ɗauke da fitila wai bai san dajin ba bai san hanya ba?
Sanin daji ne ko ya kai shi, duk wanda ya gaya maka haka ƙarya yake, bai san daji ba ba zai shiga ba. Ai in baka san daji ba ko da rana abin tsoro ne Kabiru. Amma an ka san daji da daddare ma sai ka zaga, ka san kusurwar kudu, ka san yamma, ka san gabar, ka san arewa, baka da takaici. Wannan shine gaskiya.
Ka san dalilin wannan magana?
A'a, ban sani ba Kabiru.
Shugaban ƙasa Tinubu ne yake ba 'yan takara tabbacin cewa hukumar zaɓe za ta yi zaɓe na gari su daina tsoro. Alhali kuma sun riga sun san dajin da mutsamutsai.
Ai wannan magana da ya faɗa ba yau ya fara ba. Ko a baya ya faɗa wa 'yan Najeriya ku daina jin tsoron zaɓe, kowa ya fito ya nema. Mulki na Allah ne, ni ban ma san zan kai ranar zaɓen ba ko ba zan kai ba. Kuma ina gaya wa 'yan Najeriya za a yi musu adalci. Kuma tun nan ba a baya ya yi kira ya ce hukumar zaɓe ta yi adalci. Ko zaɓuɓɓukan suke gurbi da aka zo za a yi na gwamnoni, sai da ya ja kunnen hukumar zaɓe ya ce wannan ya ci a bashi. Ai ya daɗe yana faɗa wannan. Ai kaga mara gaskiya kullum tsoron mai gaskiya yake, su suna tsoron Tinubu ne.
Alhaji Garba, yaro nawa ne aka kai makaranta ya gudo bai yi karatun ba?
Jahilci ne yasa da ƙuruciya, da ya san karatun, karatun zai dinga bi ba zai guje mar ba. Amma ran ya san karatun ba zai gudu ba Kabiru, kowane ne.
Ai kafin a kama kifi sai an sa masa dan wani abu a fatsa.
Ai muna sawa, muna jefawa ga ta nan.
Wannan kana nufin su sakankance za ku musu gaskiya a waye gari babu.
To waye zai sakankance? Ba nema ka fito ba, a gurin Allah ana sakankancewa ne an fito nema? Ai kaga wanda ya fito nema ya jira Allah ya bashi. Ba Tinubu ne zai ba da mulki ba, Allah ne. Ba ruwanmu da wannan. Amma dai Allah ya bashi mulki muna so ya ƙara masa. Allah ka bai Tinubu Najeriya karo na biyu.
Aikin titin jirgin ƙasa a Kano na tiriliyan 1.
To.
Jiya ɗan majalisar tarayya shugaban kwamitin harkokin kasafin kuɗi injiniya Abubakar sun gana da Gwamna Abba, za a zo a fara aikin nan nan gab.
Abba na kowa, Abba na Abba, Abba na gari na kowa, mugu sai mai shi, Abba dan uwan Abba, Abba aminin Abba, Abba gwamna, Abba dan majalisar wakilai masu kawo Kano arziki da ci gaba. Allah ya ƙara muku lafiya.
Ka ji aikin tiriliyan 1 an ce ya taho.
Muna gode musu, wannan bawan Allah fa in ya mutu duk duniya an yi asara. Allah ka rama mana Abba
Na baba kace in ya mutu duk duniya ta yi asara saboda me?
Ka gama asara, a duniya an asara Gaba da saboda yi wa musulunci shidima, ya raya birni, ya raya ƙauye, ya raya ɗan adam, ya raya maza, ya raya mata, wajen ciyarwa da kyau da ba da jari da ba da ilimi da kawo aikin ci gaba da makarantu da masallatai da shirya maka al'umma don ci gaban rayuwa. Ai Abba na kowa ne, Abba na duk duniya ne, ba na Kano ba. Bare
Alhaji na Baba, ga tambaya.
To bismillah.
Wanda takalminsa yana wajen gyara yana da ikon tafiya a ƙaya ko inda hankali da tunani?
Inda ya bada gyaran takalmi ai ba za ka raba shi da wani ba. Kuma in ya bada takalmin duk shushe yana baka ganin shushe yana ne yana yawo da silifa, in ya karɓi gyaran ka zai gyara ma, sai ya ce sa wannan ka in gyara maka Kabiru. Baka ganin su ne? Kabiru.
Na Baba.
Ai ka daina jin tsoron bada, ka daina jin tsoron bada gyara. In ka bada gyara za a baka ɗani. Kai kuma an gyara a baka naka ka aje ɗanin da aka baka.
Ko an kwasa ne ya ce ku daina murna, wanda suka kayar da Goodluck Ebele Jonathan a ruwan sanyi za su kori Tinubu.
To ka gaya masa jiya ba yau bace, kuma zoman da aka kama ya ƙwace yana da kyakkyawan wayo, ya san tarko Kabiru. In Allah ya yarda ba zai sake shiga ba. Ai Zabo ya yi wata magana. Zabo ya yi kalma ice da yayansa ku kula da a kartsiya take, in kun ga tsinke ku tsallake kar ku taka shi ko? Saboda ya san tarko, to mu ma mun san tarko, ka gaya masa jiya ba yau bace. Eh, Tinubu ba Jonathan bane, muna roƙon Allah ya bai Tinubu, da ikon Allah kuma zai maimaita Tinubu Kabiru.
Ga labarin kuma sanata Hanganaka.
Rufai Sani Hanga ya ga gaskiya.
Ya ce farar ƙarya ya kalaman da ya ce da amincewarsa aka ba Gawuna takarar sanata ya yi ne kawai don kare Madugu, amma yana neman Allah ya yafe masa.
Ai Allah zai yafe masa. Ai Rufai Sani Hanga ai isin gifari yanzu zai fara shi, ka gane?
Eh.
Bari ka ji, ai in ka bi Kwankwaso sai dai ka fita kai ta tuba. Ka zagi wani, ka ci uban wani, ka kwaci na wani, ka zagi na wani. Gahi nan al'ada ce ta a tashi ko a mutu ko a rai. Yanzu ya musulunta, ya dawo gurin Gandujiya. Ai kaga wannan dole ne To bismillah.
Alhaji Garba, tambaye ka. Likitan da ka je asibiti aka ce ya yanka an mutu, ya yanka an mutu, bayan sati 2 sai aka ce ya ƙaro ilimi, za ka yadda a yanka naka?
A'a, ba zan yadda a yanka ba, ba zan yadda ba.
Kaga shi kenan Hanga, tun daga kalaman da yake na ƙarya zai wahala 'yan Kano su ƙara yadda da zancensa.
Akwa musulmin kirki ba wa tubabbar gori. Duk musulmin kirki ba zai wa tubabbar gori ba Kaburu, kar ka zuga mu. Mun yafe wa Hanga, mun yafe masa. Ai Hanga ya dawo cikin mu, mun yafe masa Kabiru. Ai ba dan gafara da afuwa ba da yafiya ba da istighfari ba, ba dan aljanna. To me ya kawo wannan magana? Hanga ka higo cikin mu kalau muka ganka, kalau muka karɓe ka.
Na Baba, a Islamiyya ba a ga mai sharin ƙarya ba?
To sharin ƙarya an kai ƙarya ka fita, Allah Ubangiji ya sa ka gane ka tuba, ai baka mutu ba kan ka tuba, yadda ka tuba za ka mutu ko? Kabiru. To shi bai gama bai girma gwamna ba abin da ya zo da shi na alkhairi, ya ce yan APC wadda kuka zagen a baya na yafe muku, wadda kuka yi min magudi na yafe muku, yanzu na zama da ku sababbi, kar a wurin Allah ba ku da laifi.
Hangare ya faɗo daga sama ya zarce rijiya.
A Hanga ya fito daga rijiya ya taka tudu, kalau yake Hanga. Ai Dila ya faɗi wata magana Kabiru.
Na'am.
Ya ce wawa shi yake shiga birni, mu mun fi kyau a daji. In mun shiga daji mu kewaya mu ci abin da muke so mu koma gida. Ka gani duk wannan abin da ake yi Hanga ya san a kafin agun ƙarya yake da can. Allah ya sa ya gane. Ai ana yin kara ko aka ɗan yi kara. Baka ji abin da yaro ya ce ba ne?
Me yaro ya ce na Baba?
Babansa ne ya zabga ƙarya ya ce baba ka zuƙo ta, ya ce da yaro zuƙa ne so ɗaya ba zan nabi ba kar ka tallasa ni. Ai haka aka yi. Eh, baban yaro ne i bako ya ce wai don Allah wani abu na zo nema ka taimaka min ci abinci, ya ce gidan nan ko ƙwaya babu. Yaro ya kalle zai ce baba ka zuba ƙarya, ya ce ai kaɗan na yi dan na tsira da na ciki.